Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Barka da yamma, na gajiya, ya aiki, ya jama'a. To dama Alhaji ne ya turo mu. Za a ɗauki naira 80,000 a ba yarinyar nan, za a ɗauki 30,000 a ban 110 ke. Mun je ofis baka nan, shine muka ce to bara mu biyo gida, mai bi kana gida.
A baka 30,000. Eh, a bata 80,000. To har kun je ofis bana nan ka biyo. To me na biyo, me na biyo ni gida?
Ha? Alhaji, ai ka san komai kamawa take a biyo mutum ɗin gidan ko?
To tsaya. Kuɗin nan ba zan bayar ba. Dan ba haka kawai suka shigo hannuna ba, sai da takarda. Ta hanyar takarda suka biyo. Kuma haka kawai wani mutum irin ka, wai ke ma baran nan kin zo kin karɓi 50,000 ba kin ce in ji shi. To wai me alaƙar ki da shi ne?
Wannan sai ka tambaye shi daga bakinsa sai ka.
A Alhaji, ina kai ina bincike saboda Allah da Annabi. Ka ce wai me ya halakar su haka kawai dai haka zikau? Ka taba ganin tsakanin mace da namiji haka kawai kawai ka ga mutum ka ce ai masa a amfanin wani abu ba tare da wani abu ba? Ai kai ma ka san ina kawai in za a ɗauki kuɗi a ba mu, a ɗauki kuɗi a ba mu. Alhaji, bincike ba naka ba ne, kana malamin Allah ta'ala.
Kuɗi ba zan bayar ba saboda da takarda na karɓa, kuma da takarda zan bayas. Ku je ku gaya mara jini ba zan bayar. Ke ki je gaya mara.
Kuɗi da takarda ka karɓa, da takarda za ka ba da su. Shikenan, za mu je mu gaya ma. Allah ya sa ma za a karɓe su kuma a ba da su da takardar.
Yale shi wannan.
Tunda har an san an karɓa abu da takarda, a ba da su da takardar.
Anya wannan mutum ba zai zama wata musiba ga al'umma ba. Ba daidai ba ne. Wannan mijin naki yana zuwa ya karɓi kuɗi ba gaira ba dalili. Ya turo, hatta kai ma ne ya turo mace ta karɓi kuɗin nan hannuna. Ko ya aiko wani yaro su zo su haɗo da mace, ko ya turo 'yan daudu su karɓa.
Subhanallah.
To magana ta gaskiya, ni abin ya ishe ni, ba dagajin manaja ba ne ni. Ki shiga lissafi, ki kuma san abin da kike yi. Na sani dukiyar nan taki ce, ke matarsa. Amma bayan ke akwai fa abin da kuka haifa da ke da ainihin mai dukiyar nan. Na haka magana ta gaskiya na gaya miki, in kin ɗau mataki kanki, in baki ɗauka ba abin da ya dame ni. Kuma duk abin da ya karɓa ko ina rubutawa. Wannan shine abin da na sani kawai.
Gurbi, amma an ci amana, kuma an kuskure. Amma kuma zan ɗauki mataki akai in Allah ya yarda. Kai kuma da kai wannan aiki na faɗakarwa, Ubangiji Allah, Ubangiji sa ka maka da alheri. Dan ba dan ka faɗakar da ni na san halin da ake ciki ba, da ba mu san iyakacin ɓarnar da za a yi ba. To Ubangiji Allah sai ya kawo ka yanda kake wa bayin Allah da marayu, Ubangiji Allah ya saka maka. Allah ya saka maka da alherinsa, kuma Allah na baya su koyi da kai. Na gode, na gode, na gode. Kuma kaɗan saurara kaɗan zan ɗauki mataki a kai in Allah ya yarda.
Shikenan, na baki lafiya.
Na gode, na gode. Allah saka maka da alheri. Allah saka maka da
Kai, kai, jimana, kai manaja. Zo nan, zo nan, zo nan, kar ka hawo wurin nan, zo nan. Zo ka maimaita rashin mutunci abin da ka faɗa, munafuncin da ka faɗa a gaban hajiya, ga hajiyar ka zo ka maimaita a gabanta. Ga hajiyar, ka maimaita abin da kake gaya mata.
Kin ƙara masa daga kan abin da na gaya miki ne? Kai tsaya. Bari a gaya maka. Bari in faɗa a gaba Ke da yake faɗa, bari in faɗa a gaban ki, alaba shi ki sa a tsire ni. Wannan mutumin yana aiko waɗansu fasikai ciki har da wannan yaron. Ta zo yarinyar ta karɓi 50,000, ya sake dawo da ita tare da wannan yaron cikin mummunar da kowa sai abin da kika haifa. Dukiyar nan da ita ya same ki, ita ikalla ya aure ki, ba ke ya kalla ya aure ki ba. Ki yi lissafi, kika ce a'a. To na gaya miki a yi lissafi, ni ba sa karai ba ne, kuma ba sa shashashan manaja ba ne, kuma ba ɗa dagajin manaja ba ne. A yi tsari mafi kyau. Ni ba zan zama in dinga tafiya a haka ba. Wannan ka ji abin da na gaya maka? To na faɗa a gabanta ta sa ko kai ka sa a tsire ni.
Ka lu bari in gaya ma mata magana ta gaskiya. Wallahi baka isa ka raba hanta da jini ba. Mata ta ce halan malak, Allah ne ya haɗa ni da ita. Kai baka isa ka je Kano ba, manna ilil hairi. Ko na tuwo kuɗin ka ne? Babu ruwanka, abin da ya shafa harkar kamfani ne, kuma ni Allah ya dora a ciki, ni ne controller na komai na harkar kamfanin nan. Duk abin da nace ai za a yi. Ko kuɗin ka ne? Matan nan da na turo nace ta zo ta karɓi wannan kuɗi, ma'aikaciyar banki ce. Ko ka san tsakanin ku shikenan, ku ba wani abu, kawai kana zaune a dunkule baka san abin da ake tafiya ba.
A gaskiya ne.
Shi bai ya ɗauka wani abin, to gudun wanda wannan ba Allah ke bawa raba rabin ta gawa kuma ke ki sani dan ga miki gaskiya ke.
Ka gani, amma mutane sai ku dinka faɗar Allah, amma faɗar Allah ashe a iyakacin baki ya tsaya, bai shiga zuciya ba.
Kaulin bila amalin kawai kuna faɗa ba aiki.
Gaskiya.
To bari in gaya maka.
Sun zama to zalla a rabu su ba a wuta ba su ba a aljanna ba.
Kin san wani abu da yake miki? Magana ta gaskiya, wannan mutumin a sallame shi. Ni ba zan iya zama da shi a wannan kamfanin ba wallahi tare. Cikin biyun ɗaya sai ki zaɓa, ko ni ko shi, kawai magana ta kare. Ki yi bayani mana. To kin ga gurin fito miki ɓoro-ɓoro ki gani idan baki sallame wani kawai wani man ya zo ya mana baki baki a cikin harka Alaji.
Za a gama lafiya.
Kai ba za kai ba kuma ka hana kowa ya haka ake yi Alaji.
Za a gama lafiya.
Alhaji, dan Allah ba zan iya buɗe bakina in ce na sallame ka ba, amma ko za ka canja sana'a dan Allah da Annabi. Ba ina nufin na kore ka ba, amma
Me na ba da baki da Allah yake wani yaudara kan ki? Wannan ɓata lokaci ne. Ina da roƙon Allah ya san samu mutumin da zai iya jure zafarinki daga cikin rijiyar da kika faɗa.
Kuma wallahi sakin karke ɗauka ko zan miki wallahi. Ne tare ne ka mi.
Baba, ni mama ta ce wai ka bani kuɗin makaranta.
Menene? Kuɗin me?
Kuɗin makaranta.
Kuɗin makaranta ta yi wa waye.
Alhaji Bala,
Ina ji.
dan Allah ina dalili na ɗan mafari zan turo wannan yaron ya zo ya karɓi kuɗin makaranta ka hana shi. Me hujja? Na farko dai kuɗin nan ba a jikinka za ka cire ka biya ba. Ko na gani. Kuma wannan kuɗi dai na yaron nan ne na magada. Wanda ubansa ya mutu ya bar masa. A ciki na ce ka cire ka biya kuɗin makaranta. Shine za ka daka masa tsawa?
A nan kin zo ni ke mai ɗa yaron wani menene shi kuma?
Kuma an ce wai in duk wanda bai biya kuɗin makaranta ba, in ya je shi an riƙe shi har shi iyayensa sun.
To sai me in an riƙe ka ke saurara da Allah hajiya. Ni fa yaron nan fa ba zai yi ki zo dan kawai na auren ki shikenan dan ki ba zan koya masa tarbiyya ba. Ni a matsaya na mijin ai haka zaki ce saboda ba ina haife shi ba. To duk da kara ubansa ne ni ai. Kuma dole ne a koya yaron nan tarbiyya. Wani nan ce min yaro sai ya zo ibin ba zai ya kin ga saurara da Allah lo. Ni fa ba zai yi ki dora mun wahala ina ta ba mun wahala ba. Kin zo kin dora na wani kamfani ina ta fama da Abubuwa duk gashi yan kasuwa an riƙe kaya, babu wani abu da ke tafiya. Kin zo kin mai da ni kaman bawa, ina aikin nan fi sabilillahi, amma ba kya gani. Ki ɗauko wannan magana ta kuɗi ki ɗora min, ki ɗauko wannan da ke da danki, to ba zai yi ba. Magana ta gaskiya, kasuwa ba ciniki ba, a yi haƙuri. Saboda haka in makaranta sun koro ka, saboda haka sai ka tsaya na kai ka kuma na kai sha sha sha.
Kai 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 kai. Wallahi ba za ka daga mun da ba wallahi. Wallahi ba za ka daga mun da ba gaskiya. Akan me? Ina dalili na dan mafari haka kawai ka sa masa kayan tsana. Eh, shi da kuɗin ubansa.
Au au au
Shi da kuɗin ubansa za a hana shi da sake sake. Da gidan ubansa da kuɗin ubansa dukiyarsa ce kuma.
au ni ke a ni kike riƙe gindi ake wani ki shiga haka nan? To bari in haɗa harke da shi. Na ci fadar ki wallahi. Eh wallahi.
Lallai nan bala baka da mutunci. Ka ci amana ta, kuma ka ci amanar marigayi. Yanzu abin da za ka min kenan? Amana ce ta sa aka aura maka hajiya. Yanzu abin da za ka mana sakayya kenan? Daga kawai ta ce a biya ɗanta kuɗin makaranta sai ka rufe ta da duka, ka mai da ita wata jaka. Babu addinin da ya ce a daki mata aure. A addinance ko a kafirce babu. To wallahi zan gaya ma, daga yau sai yau idan ka sake kamanta makamancin haka sai ranka ya ɓaci. Don me zaka dake ta? Ka san yadda nake da mijinta, wannan ai zalunci ne.
Ya kamata Alai Muhammad ka tsaya ka fahimci zancen nan.
Don me zan saurara? Ka zalunci wa ka ce saurare ka?
Saurara.
Wannan ai zalunci ne. Ka dubi yaron jubi, jubi fuskar yaron jubi jubi.
To yanzu hajiya ki dubi tsoron Allah. Duba annabi rama ni zaki wa kasafi shine kika je kika gaya wa mutumin nan cewar gashi gashi zaki iya rantsaya da billahi allazi la ilaha illa huwa an yi haka.
Alhaji Bala dakata. Alhaji Bala dakata. So nike in sani. Dukan shekaran jiya wacan ko kuma ta na jiya ko kuma na jiya da daddare ko kuma na yau da asuba da aka yi.
Ai sharri ma haya ba wallahi zance ne.
Wallahi mu shiru.
Allah ya isa.
Iya haƙuri hajiya, iya haƙuri, iya haƙuri, ba komai, ba komai. To wallahi zan gaya ma daga yau sai yau kada in sake jin irin wannan. Idan ba haka ba, kamar yadda ka shigo sai nema dalilin da zaka fita. Ai ba dole ba ne, duk da dai hakkinta yana nauyin ta yana wuyanka. Sai an magana ku ce aljannan mata yanku tana tafin kafa ku, da hakan za a yi.
Sannan kuma baya dawowa gida sai wajen asuba. In na tambaye shi na tafi sai shi da business.
Ya isa, ya isa.
Ka gani shi ka ga rashin lafiya ka za ta tashi.
Ta shiru. Me za ka gaya min? Ka san kuma ina famar da cutar nan ta kabuwaya har Turai na je na kwanta, da abin da za ka saka min kenan? Eh? Hajiya,
Ba ka duka na?
Ya haƙuri Alai Muhammad. Ka lafiya Alai Muhammad.
abin da za abin da za ki haƙuri.
Ka da kyau. A gaban yaro na.
Ka je ka huta Alai Muhammad.
Wannan ya ƙare, ki haƙuri.
Sannan hatsi ne mun yayi.
Ka yi haƙuri Alai Muhammad. Da kin ya isa ka ba. Ba Allah sun ke faɗi ne. Alai Muhammad Allah ka yi haƙuri. To ga lafiya. To billahi lazi ina gaya miki yanda kika yi mun wannan na girman Allah sai na keta ki. Billahi kar uban kana wani kallon mutane. Billahi lazi ina gaya miki wallahi sai na ya ga miki wallahi. Ni zaki wa rashin mutunci har kin zo kira wani kirawa mutum ki ne masa wani bayani ko? To na kuma ji billahi lazi kuwa.
Allah ya isa mu wallahi, Allah ya isa mu, mu yafe maka ba mugu mummuna. Da Alhaji na da raiwa ne ko wanke mai takalmi ka isa kai.
Ba ina wuni?
Lafiya.
In ji mama ta ce wai ka bata kuɗi za ta sai Panadol.
Lafiya. To me wai gaisa ba? Kaga saurara ka je ka ga mata ajiya ta bani ne wai. Kai na fahimci yaron nan.
Tara don ku koyi harshen Larabci.
‘Yan yara ku ƙara yin hattara don ku koyi harshen Larabci.
Lokacin tara yayi in yara.
An kaɗo ƙararrawa ku saurara.
في هذا المدرسة.
حب دكة العربية.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Amfanin ilimi yara.
Duniya da lahira mu zam tsira.
Umma abba in sun yi kira.
Ku je da hanzari don ku saurara.
Yan yara ku ƙara yin hattara don ku koyi harshen Larabci.
Tun da na tashi da safe nake neman.
Shiga wannan halin ba.
Yadda kake wannan tunanin, haka ni ma nake wannan tunanin. Babanka ya rasu, Allah ya ji kansa. Ka zama namiji, ka ji ko? Kar ka sa karaya a cikin zuciyarka. Idan ka ji maraya rago. Abin da nake so da kai, idan ka shiga cikin wani hali ka ringa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai yaye mana wannan halin da muke ciki. Ka ji ko?
Ga maka kaji. Daga yau na baka only 5 to 6 hours only ka tattara mun takardun yara na, takardun ɗana na banki da na companies ɗinsa gaba ɗaya, da tailor da ke hannunka, da file file ɗina na office, ka tattaro su gaba ɗaya da ka sani ka shokar ka dawo da su gare ni. Na baka only 6 hours. To bari in ga maka ji, albarkacin aure ne wanda yake a da, amma a yanzu babu shi. Saboda haka ni bari in ga maka ji, aure na da kai wallahi wallahi ya zama history, ya ƙare. Ni da kai kaji na ce maka wallahi wallahi sai mun hau kada ko sai mun je kotu. Bari in ga maka ji, wallahi sai mun je kotu. Ka hana ni sakat, ka hana yaro na sakat, ka shiga cikin rayuwa ta kai mun damo da mu.
Kar ki manta igiyar aure a hannuna take.
A da ba?
Igiya a hannuna take, kuma ke kin san baki isa ki saki kanki ba wallahi. Kuma ina ga miki wallahi aure mutu ka raba mana nan wallahi ba uban ta isa ya raba ni da aure na ni da ke wallahi.
Kai bari in ga maka kaji Alhaji Bala. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai kaɗan. Kai har kai namiji ne kai. Da ba dan mutuwa mai tonon asiri ba, kai wane ne kai har ka isa ka shigo cikin gidan nan? Eh? Ka zo ka cuce ni, ka cuci dan maraya. To wallahi Allah sai ya saka mana. Kuma na ga maka kaji, kuɗi da takardu da na kamfani da ka san su gaba ɗaya within 3 days in baka kawo ba, within 3 days, kwana 3 kenan ko, wallahi sai na kai ka court. Sai mun hau platform ɗin court ni da kai.
Ke kin san ni kuwa?
Na san ka fiye da inda baka zato.
To ina tabbatar miki wallahi bi alƙalin garin nan ba wanda isa ya raba aure na da ke wallahi.
To bari in ga maka ji. Ƙarshen munafiki jin kunya.
Matan nan dole ma billahi shirya makirci wannan mata. Wallahi sai na yaga miki juna wallahi. Ni zan ki zo ki ce wai kwana 3, wallahi sai dai maganin ki dukiya na hau kenan wallahi. Ƙaramin kin ranki wallahi ba ƙaramin aiki na.
To bari in gaya maka, ka sani duk wani abu da ka shirya na kashe iyayena na sani. Kai ne sanadiyar mutuwar uwata, kai ne sanadiyar mutuwar ubana. Ni kaina nan ka so ka kashe ni, amma Allah bai yi ba, ta Allah ba taka ba. So ni ne nan Imrana murucin kan dutse, baka fito ba sai da ka shirya. Saboda haka ban fito maka ba sai da na shirya, sai da na san duk wata hanyoyi, duk wasu hanya da zaka bi, na riga na gama da kai. In kana zancen ƙarfin shari'a ne, na gama da kai. In kotu ne, zan ka da kai. Ka gane? In kana tunanin ƙarfin gwamnati ne, na gama da kai. In ma yan daba ne, yan iska, kowane ɓangare, duk wata hanya da ka san zaka bi ka ga cewa ka karɓo wannan gidan naka da kamfanin naka, bilahi lazi na riga na gama da kai. Saboda haka sai dai kai kuma mutum ya tare mu a hanya mu bugar.
Ni kake gaya wannan magana? Bai saurara ta yaro kyau take ba ta karko. Billahi lazi in kana cin ƙasa kake ta shuri. Ka san mutumin da ya ga mutuwar ubanka, ya ga mutuwar uwarka. Kau da kai a wurina kamar ɗauke kiyashi ne daga gefen hanya. Ina so in nuna maka tunda wannan magana zai ka ɗauka to wallahi ƙarya kake. Ni ne tsumma makunshin cuta, ni ne tsumma, ni ne luko da kwatarkon tsumma, ni ne yari ɗan kunne mai rawar lalata. Yaro sai dai maka illa billahi lazi rayuwarka sai ka ga bakin wallahi. Nuna maka labari.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, makan bana.
Ga mu ga ka.
In Allah, ai na ma gama.
Ai yayan ce da abinta dan Allah da Annabi. Ka gan banda haka ma zaman mu muke lafiya.
A'a, ni to
Umma dai ka dinno wani sabon kasa.
Ai wallahi ke ne aure an ba dan kina tsokana ta ba yaushe.
yanzu kin ga abin da nake so da
Ai wallahi.
Ai yanzu wata rigima ya mutu tun da dai ga ma ɗakin Allah ko
ke, kin ga abin da nake so da ke,
Shi kenan.
yaya.
Mu san haƙori nan ɗaya nan ɗaya.
Wayyo Allah na.
Kada ku je Maka dan
A ni nan ɗaya nan ɗaya nan.
A ƙasa?
Allah dan Annabi a Maka. Kin san wani abu da na gani a Maka?
A'a.
Mace ce take zagaye Ka'aba. Take zagaye Ka'aba tana cewa kada Allah ya kawo kishiyarta nan gurin.
Subhanallah, subhanallah.
Kishiyarta kada Allah ya kawo ta nan gurin.
Kuma billahi azima mun yi zama shema ɗaya da matar da ki uwar gida da amaryan uwar gidan ce ta biya wa ki amaryan maka.
A'a. Kin gani? Ana yi?
Ana samu uwar gida ta biya uwar.
Wallahi, yi wallahi uwar gidan ce ta biya amaryan makan, wallahi azima sheman mu ɗaya.
Yau kin gani?
To yanzu ba wannan nake son magana ba. Akwai wani abu na alheri da nake son faɗa muku wanda ya shafe ku, ya shafe ni.
A to ina jin motoci kuma za a canja mana.
To abin da ya kamata ne, abin da nake so.
Ni dai a ban chocolate tunda ke ikilas.
Ikilas.
Alewa kenan.
A to ita ikilas take so, alewa suna alewa ne ai, ni kuma chocolate nake so.
Ikilas nake so. Ke ne ce ikilas nake so.
To shi kenan, to zan bar wannan magana. Abin da ya faru, ke da yake yani yake, ita ce babba akan yara ne.
Eh. Oh, akan yara ne. To.
Ke kuma da yake yani yake, ita ce karama. Zan aura musu idan suka danta su gobe za su dawo daga makaranta.
Eh.
Kin san dai gobe za su dawo daga makaranta.
Gobe za su dawo.
Ya gobe za a yi hutu.
An gama karatu sun.
Sun gama ƙara.
In Allah ya yarda ranar Asabar ta sama zan aura wa yarinyar ki aure da Imrana. Ke kuma akwai wani yaro ɗan gidan Alhaji Salihu yana nan a ɗaura masa aure ranar Asabar mai zuwa in sun dawo a ɗaura musu aure rana guda.
To Allah ya sanya alheri Alhaji.
Wannan ita ke nan.
Ita Imrana za ta aura.
Wallahi na ji daɗi.
Ai to ai ko
Eh, ai wanda yake ita ce babba.
A'a, ai ba komai, ba komai, Allah ya sanya alheri.
Ita ce babba ai.
Allah ya sanya alheri. Ai yayi kyau.
Allah ya sanya alheri.
Ai da nata ai duk namu ne. Ba komai.
yawwa yawwa kowa ba da rabonsa bai ba kar ki sa wani abu a zuciyarki.
Haka nake son aure. Wallahi kuwa.
A'a, haba haba, ba komai.
Yau fa idan ana neman gwamna ko shugaban ƙasa ko wa sai ki sa mutum 20. Amma ɗaya za a baiwa.
Ɗaya ne dole.
Gaskiya.
Ciyaman ɗaya ne, kamsila ɗaya ne, duk inda aka yi zaɓe sai an kada sauran.
Ɗaya ne. Ƙwarai.
Gaskiya.
Allah ya tabbatar da alheri.
A na gode Alhaji.
Yanzu zan je in shiga wanka.
Allah sa a yi da mu. Amarya wani irin anko za mu yi?
A'a yiwa kuma sai abin da kika ce. Ai ni ina jin ma ai ankon da za mu yi ba taɓa fidda irinsa a garin nan ba, ai shi ne.
Ai ma ke ne mai fitarwa, ke ne mai fitar da anko ai.
A ai kwari za a yi wani abu wallahi.
To ai kin ga haka nake son in ji kuna abin nan bari in ɗauko na abu.
Ai ba wani abu, ba wani abu ai.
Ke ne mai fitar da anko.
To, bari in je ɗaki in fara shirye-shirye.
To shi kenan.
Dan ya kamata.
Da Allah ki fitar mana da anko mai kyau.
A'a, haba haba, ai ba magana, ai ko ya gidan shugaban ƙasa illa iyaka.
Kamar in ce na yi rashin kunya.
A'a, ba komai ai. Yawa goga ne? Eh, Hajiya Jummai ke magana. Ka ga sakona na ba da 50,000 a kawo maka shekaran jiya ko? Yau wato idan ka gama da wannan aikin akwai wani aikin ke so gobe gobe za a yi min shi. Kuma ba na so a samu matsala daidai da ƙwayar zarra a cikin su saboda tashin hankali ne nake ciki ba kaɗan ba. Yaran wurinmu za su dawo daga makaranta, ka san gobe za a yi. Eh, idan sun zo suna nan a tasha. Goban ku min a tasha za ku same su, akwai yarinyar wurina da kuma wannan ɗaya wajen kishiyar tawa, eh, lukutar fara ba ita. To ina so a hallaka min ita, ba na son ta ƙara so gidan nan. Ba na son matsala kawai, in ma ba ku kashe ta ba a ɗauke ta a kai ta wani wuri a ɓoye ta. Sai bayan an gama bikin Imrana da yarinyar wuri na tukunan ya so za ta fito ta fito. Eh, ba matsala, haba, mun taɓa wata harka ne da kai na bata maka, ka turo ma da daddare a karɓa maka wata 50,000. To ba matsala. Dan Allah in fa aka samu matsala fa ni ma fa zan nuna maka matsala.
Ba lafiya. Wallahi Maimuna ce ta dawo daga boarding school. A tasha an neme ta an rasa, waɗansu ne suka ɗauke ta.
Ta rasu.
A'a, ba mutuwa ta yi ba.
Za mu daina sallah ba ko abokanan mu yan gaba sun tare mu ba za mu juya ba ya tabaraka ba mu harshen larabci.
Mu ba za mu daina sallah ba ko abokanan mu yan gaba sun tare mu ba za mu juya ba ya tabaraka ba mu harshen larabci. Eh, mu ba za mu daina sallah ba ko abokanan mu yan gaba sun tare mu ba za mu juya ba ya tabaraka ba mu harshen larabci.
Ni na baki sirri a zuciya, ke ko kika share da tsintsiya.
Ka manta ni fagwanar ka ce ka saka mini sarka na haukace gani ga wani ya ishi wani ganganci. Mu ba za mu daina sallah ba ko abokanan mu yan gaba sun tare mu ba za mu juya ba ya tabaraka ba mu harshen larabci. Ka ɗaura min so kamar mari na faɗa rami gaba. Mu ba za mu daina sallah ba ko abokanan mu yan gaba sun tare mu ba za mu juya ba ya tabaraka ba mu harshen larabci.
Daure ki biyo ni a hankali, zan wuce gaba dangana burtali.
Ni burina ka kula da ni yar yadi kulkar ya yada ni maza ka taimaka min da darasin larabci. Mu ba za mu daina sallah ba ko abokanan mu yan gaba sun tare mu ba za mu juya ba ya tabaraka ba mu harshen larabci. Rera harshen larabci, rera harshen bullanci, rera harshen turanci, harshen larabci, harshen bullanci. Mu ba za mu daina sallah ba ko abokanan mu yan gaba sun tare mu ba za mu juya ba ya tabaraka ba mu harshen larabci. Tauraro haskaka zuciya zan baka amana ka rataya.
Gatar kona yake tsallake, in kin ci gari za mu je da ke, maza ki rausaya karki mana fullanci.
Mu ba za mu daina sallah ba ko abokanan mu yan gaba sun tare mu ba za mu juya ba ya tabaraka ba mu harshen larabci.
Rayuwar mu ta koma haɗari, mai doki ya koma kuturi.
Dan malam ya saka tozali an ce wai ba shi da hankali ne ku taimaka min na wasa dan fillanci. Mu ba za mu daina sallah ba ko abokanan mu yan gaba sun tare mu ba za mu juya ba ya tabaraka ba mu harshen larabci. Eh, jarumin gwani ni ban sarkace kun rawa da juyi ka karkace.
Karki min dabara na shagube, sannu sannu ni za ni kwakwabe maki rawa da juyin da babu fillanci.
Mu ba za mu daina sallah ba ko abokanan mu yan gaba sun tare mu ba za mu juya ba ya tabaraka ba mu harshen larabci. Eh, mu ba za mu
Daina sallah ba ko abokan sun tare mu ba za mu juya
mu yan gaba ba ya tabaraka ba mu harshen larabci. Eh, mu
ba za mu daina sallah ba ko abokanan mu yan gaba sun tare mu ba za mu juya ba ya tabaraka ba mu harshen larabci.
Rera harshen larabci, rera harshen fullanci, rera harshen turanci, harshen larabci, harshen
Ya tabaraka ba mu harshen larabci.
ya tabaraka ba mu harshen larabci.
Ya tabaraka ba mu harshen larabci.
Ya tabaraka ba mu harshen larabci. Tabaraka ba mu harshen larabci. Alele,
Alele, walalan su ƙauna alele, lali lali.
Alele, alele, alele.
Ta'ala harshen larabci ce loka. Yayyafin ruwan ƙauna ke sako lali Matso ki faɗa ni kalmar tuba. A zahiri ita ce kuwa kalmar tuba, lale lale. Sanki ya zagaya a cikin raina, ya mamaye kaina.